إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
يومنا 8 ne ko ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 22 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin babu tarhibi an masawi al-akhlaq, hadisi na 1396. Malam ya ce wa an Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu qala, an karbo wannan hadisi daga Mahmud dan Labid radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara mashi yarda. Mahmud ɗin nan yana cikin ƙanana ƙananan sahabbai, domin an haife shi ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rasu shekara ta 76. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inna akhwafa, lalle mafi tsoron ma akhafu alaikum, abin da nake jin tsoro a gare ku, ashirkul asghar, shirka mafi karanci, arriya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine riya. Akhrajahu Ahmad bi isnadin hasan. Wannan hadisi ne da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad da isnadi wanda yake mai kyau. Saboda haka wannan hadisi yana ba mu tsoro, na tsawatar da mu daga aikata riya. Abinda ake ce ma riya shine mutum ya aikata aikin biyayya ga Allah subhanahu wataala, amma saboda ya nuna ma wani Allah ya bari yana aikatawa, ko kuma mutum ya bar sabon Allah dan ya nuna ma wani Allah cewa ba ya saba ma Allah. Ba na ka yi ibada dan a gani ko dan a ji labari. Muna ganewa ko? Ka yi ibada, dukkan wani nau'i na ibada ka yi ba dan Allah ba, ka yi dan ganin mutane, dan ka nuna ma mutane kana yi, shine riya. Ko kuma ka bar sabon Allah saboda mi? Saboda mutane su ga cewa ba ka saba ma Allah. To riya mugun aiki ne, kamar yadda wannan hadisi ya bayyana cewa inna akhwafu ma akhafu alaikum, mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro, ashirkul asghar, shirka mafi karanci. Kaga da abu mai kyawu ne manzo Allah ya ce yana jin tsoro a gare mu, ba zai faɗa haka ba. To yayin da ya zamanto mugun aiki ne, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shine mafi tsoron abin da yake tsoro a kanku. Yasa Allah subhanahu wataala ya ɓata riya, ya zarge ta, kuma ya sanya ta daga cikin siffofin munafukai. Allah ta'ala ya ce yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna nuna ma mutane suna aiki, ba su ambatan Allah subhanahu wataala sai dai ambato ɗan kaɗan. Kuma Allah ta'ala ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake kamnar gamuwa da Allah mahaliccin shi, to ya aikata aiki mai kyau, kada ya hada kowa da bautan Allah mahaliccin shi. Kuma Allah ta'ala ya ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un, waɗanda suke yin riya.
Saboda haka riya ba ta da kyau. Kai aiki don wani ya gani asarar lokaci ne, baka da lada wurin Allah subhanahu wataala. Yasa hadisai masu ɗimbin yawa suka zo da bayanin wato ba mu tsoro daga aikata riya, cewa lalle uquban mai riya uquba ce mai girma, azabar shi mai girma ce, domin shi mai riya bisa ga hakika ba Allah yake bauta ma ba, yana bauta ma wanda yake nuna ma ibada. To shi yasa wani hadisi, hadisul qudsi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan ashraka fihi ghairi fa huwa lahu kulluhu, ko fa huwa lahu kullihi, wa ana anhu bari'un wa ana aghnal aghniya, yani shirk. Duk wanda ya aikata wani aiki mai kyau amma sai ya haɗa wani na a cikin wannan aikin da ni, to shi wannan aikin na wannan ne da ya haɗa ni da shi, ni ba ruwana da wannan aiki, saboda ni na wadatu daga ainihi duk waɗanda suka yi shirka da ni. Saboda haka kenan shi ma na hadisi yana nuna mana cewa aikin riya ba ya da kyau. To kuma riya ana yin ta da jiki, kamar mutum ya bayyana rama ga jikin shi, ko ya bayyana rishin kyawun fatar jikin shi, domin ya sanar da mutane wato cewa yana tsananin ibada. Kaga mutum da ya rami, da ya bushe. Akwai masu yin wannan dan Allah subhanahu wataala, akwai waɗanda ko ba dan Allah suke yi. Mana ana iya riya da wannan aiki, aiki ne mai kyau, ka rami, ka karmashi, fatar jikinka duk ta lalace, ba ka shafa mai ko ina, duk abin nan caccagiya take komi kaujiya ko ina, har ga fuskar ka duk ta hito. Ana iya wannan saboda tsananin ibada, baka damu da kanka ba. Ko kuma mutum ya bayyana bakin cikin shi akan sha'anin addini, an taba addini, ya ta abin nan babatu, yana ta bubbutai, amma ba dan Allah ba. Kuna ganewa ko? Idan mutum ya rame yana nuna mutane rama, yana nuna masu shi ba ya cin abinci da yawa. Dan kusan cewa shi ba ya cin abinci da yawa saboda ba ya da lokacin cin abinci da yawa, shi yasa ma dai bai lalace. Ko kuma mutum ya bar gashin shi da gemun shi da komai burca burca ga yana. Da kuma ainihi datti ga jikin shi, datti ga kayan shi, ga kayan shi duk sun yi dauɗa. Mai magana ce na ga lokacin wani wanke kaya. Sai yana nuna muku cewa shi tsananin san addini yake yi. Ana iya yi dan Allah, ma'ana ba zama da dauɗa ba addini ba ne. Amma dai zama da kaya waɗanda ba su burge mutane, kana iya yi wannan saboda ba ka so. Wannan ba wani abu ba ne. Ka iya sa kayanka, kaya haka masu araha, ba ruwanka da wasu kaya masu haske, masu ɗaukar idanu, masu ɗaukar hankali. Ka yi dan Allah saboda mi? Saboda kan tunanin waɗannan masu kyawu su ɗauke maka hankali daga bauta Allah subhanahu wataala. In ka yi dan Allah, wannan abu ne mai kyau. To akwai wanda za yi ba dan Allah ba, dan ya burge mutane, dan a ce ka lalle wani huwa ruwan shi da duniya. To kaga ana iya riye da wannan. Allah ya kiyaye. Kamar yadda ana iya riye da magana da zikiri, zikirin da za ka yi na safe ko na marice, ko kuma wa'azi da za ka yi, ko karantarwa ko nasiha, kana iya yi ba don Allah ba. Kuna ganewa ko? Mutum yana iya wato riye da wa'azin shi, riye da koyarwar shi, kuma ya ta ba da labarin bayan Allah na gari na ƙwarai waɗanda suka cika da dadewa, dan ya nuna mutane cewa yana da kulawa da labaran magabata. Yawwa, shi ma magabacin ne yana koyi da su, ita ba da labarin su, duk dan ya burge mutane. Kuna ganewa ko? Ko kuma mutum ya zo wurin karatu ya cika ku da ɗumi, ya ɗauko wannan littafi a karanta, duk ya ruɗa ku gaba ɗaya, ba abin da kuka riƙe. Nan littattafai ne, nan littattafai ne. Akwai masu yi dan Allah, akwai kuma waɗanda ba dan Allah suke. Muna ganewa? Ba wai in ka ga wani na yi ka ce wannan ba da gani ku, a'a, wannan ba hukuncin ka ba ne. Iyaka ka ba da labari, kowace irin ibada ana iya ta ba dan Allah ba. Kawai shine.
Dan kakka ga wani yana yi ka ce to shine na faɗi na ce ba da Allah yake ba. Wannan gaibu ne, babu wanda ya san wa yake yi dan Allah, wa yake yi ba dan Allah ba, sai Allah. Yawwa. Ko umarni da aiki mai kyawu, kwani daga mugun aiki gaban mutane, shi ma yana iya yi dan Allah kuma yana yi ba dan Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dai riya ko ina tana shiga. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga ainihin riya. Ko kuma riya hawa hawa ce. Muna ganewa ko? Hawa hawa ce riya. Wato mutum yana iya tun da farko babu abin da yake nufi sai riya. Kawai ya zo ya abin ne don ya burge, za a ce ya iya, don a gani cewa lalle shi gwani ne ko ma mene ne. To kaga wannan in kai baka da mi da ko wanda za ya zauwa dan Allah. Mataki na biyu, dan Allah ya zo ya yi, to amma da ya ga wato wuri ya yi wuri, kawai sai ya ce bari ya dan burge mutane. Da farko dan Allah ne, amma a ƙarshe sai ya dan shigar da mi burge, amma ba wai na tunanin duka gaba ɗaya dan a gani ba, bare dai wani abu ya burge mutane. To inda ya burge mutanen baya da lada, can kuma inda ya dan Allah yana da lada. Akwai kuma wanda za a yi zawa ya yi dan riyan, yana cikin sai sauya, yana cikin shikenan, ba mamaki yana cikin sai game da wata aya wadda ta ce riya ba ta da kyawu, kuma shi ya zo dan riyan ne. Kaga kenan dole ya sauya. Yau yanzu wa'azi ya dawo kan shin wa'azi ne yake. Lima taquluna ma la taf'alun atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kaga yanzu wa'azi ya dawo kanka kenan. To shi ma wannan abin da kai can dan riya baka da lada, wanda kai kuma yanzu dan Allah kana da mi? Kana da lada. Akwai kuma lokacin da za su zama ɗai, sai kunnen doki, dan Allah da riyan duk ɗai ne. Riyar ta yi ƙarfi a cikin aikin, kuma dan Allah ma ya yi ƙarfi a cikin. To a nan wurin wanda ya rinjaye shi ake ɗauka. In da Allah ya yi ƙarfi to shi kenan, tunda kowa na da ƙarfi. Ai ka san duk lokacin da aka yi kunnen doki to dole dai sai an samu wani wanda ya ɗara wani koyaya ne. Ko ba haka ba? Ko ƙwallo aka yi ko wasa aka yi ta ƙwallo, aka ce an tashi 1-1, 2-2, 3-3, haka an tashi. Ba kai ruwa rana ba, ba kai daga kai sai mai tsaron ƙofa ba, mai tsaron raga ba. In aka yi wannan, ai za ka ji ana ba da labari cewa lalle 3-3 ko 2-2 ko da ɗaya ɗaya ko kuma 0-0 aka tashi, amma dai su wani sun yi ƙoƙari, kawai rashin sa'a ne. To kaga wani yaron jaye wani akan wani, ko ba haka ba? Bari dai mu bar magana ƙwallo, tunda ba harkar mu bace, shigun shigula ce. Muna ganewa ko? To saboda haka riya tana bata aikin da ta shiga akan shi, sai dai ga matakai matakai nata. Yawwa, idan ta wani yayi wani rinjaye to shikenan babu ainihi, babu lada ko kuma babu zunubi. In dan Allah shi ya fi ƙarfi to shikenan, in kuma riya ta fi ƙarfi babu lada a ciki. Allah ya raba mu da aikin riya. Aikin riya mugun aiki ne. To sa'an nan kuma wato riya, akwai lokacin da za ka yin ibada wani ya gani ya tsaya sai ka kare ya ce gaskiya wallahi ibadan nan da kai ta burge ni, kuma sai ka ji daɗi. Yaya me hukuncin wannan mutum da ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai ni wani lokaci ina yin aiki dan Allah, to amma idan aka ganni ka wannan aiki aka gaya mani sai abin ya faranta mana rai in ji daɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la sharika lillahi fi ibadatihi, Allah bai da abokin tarayya a cikin bauta mashi. Ma'ana nan manzo Allah ya ce abin ba kyau, baka yi dan ka burge ba, baka yi dan wani ya gani ya ce ka burge shi ba, amma sai ya ce ka burge shi, kai kuma sai ka ji daɗi.
A wata riwaya manzo Allah ya ce inna Allah la yaqbalu ma shurika fihi. Allah bai karɓan ibadar da aka yi tarayya da Allah a cikin ta. Ma'ana kamar dai ya nuna farin cikin da jin daɗi da murnar da kai an gane ka kana yi, kamar ka yi tarayya da Allah ne cikin wannan ibada ɗin. Kuma an rawaito cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ma'aikin Allah, lalle ni ina yin sadaka, kuma duk waɗannan abubuwa ba ni yin su dan wani abu sai dan Allah nake yin su. To sai a gaya mani cewa ai ina sadaka, mutane su ta gai, in ana gayin sai zan yi jin daɗi. Kuma a gaya mani cewa ai ta ba da labari cewa ina sadar da zumunci, sai in ji daɗi in yi farin ciki, kuma wannan abin ya burge ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru nan bai ce komi ba. Ma'ana kamar manzo Allah ya ce ba wani abu ba ne ke, tunda bai faɗi hukunci ba. Har sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To wannan hadisi yana nuna cewa wato farin ciki da ganin aikin da kai shi ma riya ne. Sai dai akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi aka ce ya Rasulullah, wata rana ina cikin gidana ina sallah sai wani mutum ya faɗo ya shigo gidana. Halin da nake ciki ya gane ni akan wannan halin ina bauta Allah sai ya burge shi, kuma ni ma sai na ji daɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mai laka ajran, lada bi ke gare ka ma, kana da ladan ibada kuma kana da ladan wani ya gani ya, saboda tunda ya gani koyi zai da kai. Muna ganewa? To saboda haka abin da ake lura da shi a wannan lokaci shine kai ibada dan Allah, ba ka jira, ba ka sauraron yaban wani ko burgewa wani ko wani ya gani, kai dai ka yi dan Allah. In wani ya gani shi ya sani, in ma bai gani ba kai dai ka yi dan Allah, lada wurin Allah kake neman ta. To amma in ya baka labari ya ce na ganka kana ibada, ko kuma ya kira ka ta waya ya ce kai gaskiya wani wa'azin nan da kai ya burge ni, na ji daɗi, kai ma sai ka ji daɗi ga ranka. To kaga ba jira kake ba, dan ba da kai wa'azin buɗe waya ka kai kana ta jiran ka ji me za a cewa ba. Ka yi dan Allah shikenan ka gama, ladar ta tafi wurin Allah. To sakamakon haka Allah subhanahu wataala sai ya sa wani ya kira ka ko suka kira ka suna ta yaban wannan wa'azi da kai, kai kuma ka ji daɗi ga ranka. To ladarka ba ta ɓaci ba, sai ma ka ƙara samun lada wurin Allah, saboda baka yi dan neman yabo ba. Muna ganewa ko? Yawa, amma kai wa'azi ka ce kai mutanen nan ba wanda ya kira ni ya ce wa'azin nan ko kai sadaka ka ji shiru shiru babu wanda ya kira ka yi godiya, mutanen nan ko dai ba su da hankali, ya za a rarraba masu abinci da kuri kuma su shiru ba wanda za a kira ne ce ya gode. Su ba su kyauta ba, duk wanda kama alheri bai kira ka ya godiya ba bai kyauta ba. Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda bai gode ma mutane bai gode ma Allah. Ko manzo Allah ya ce idan aka kyautata maku aka yi maku ihsani ku rama, in ba ku yi rama ku yi addu'a. A gani? To saboda haka kenan duk wanda ya maka alheri ya kamata ka yi godiya. Amma shi ya zanki jiran godiya din to ya saba ma kuma addini. Ya yi ba daidai ba. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. Kai abu dan Allah subhanahu wataala ya baka lada kawai shine ake yi. Amma kai dan ka nemi yabon mutane ko godiya ga mutane wannan baya da kyau. Wannan dai hadisi a taƙaice yana nuna mana cewa riya mugun aiki ne daga cikin mugayen ayyuka. Da aikin da aka sa ya tsantsa a cikin shi babu lada a ciki. Ita kuma riya shirka ce ƙarami, kamar yadda manzo Allah ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Ashe shirka kala biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. To manzo Allah ya ce akbarul kaba'ir al-ishraku billah. Mafi girman laifuffuka manya-manya waɗanda suke kai mutum wuta, manzo Allah ya ce shirka da Allah. To kaga kenan akwai shirka babba, Shi shirka babba gaba ɗaya kai ba musulmi ba ne. Shi kuma shirka ƙarami in kana yin shi kai musulmi ne, amma kana duk ibadar da kai shirka ƙarami to baka da ladarta. Amma kuma bai hana ibadar da ke gaba in kayi dan Allah, Allah ya baka lada. Amma dai waccan ta ɗazu da kai baka yi dan Allah ba, baka da lada. Shi kuma shirka da zaran kayi shi, duk ibadar da kai shekara da shekaru, wannan ibadar duk ladarta ta ƙare. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Lalle in kayi shirka da Allah, babban shirka kenan, aikin ka zai lalacewa. Wala takunanna min al-khasirin, kuma lalle zaka zamantowa daga cikin mutanen da suka tabi. Kuma Allah ya ce ma annabawan da ya zano, dalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da sun yi shirka da Allah, da duk abin da suka aikata ya lalace. Saboda ka shirka babba yana rushe ma aikinka, a goge gaba ɗaya kamar baka yi komi ba a rayuwarka. Amma shirka ƙarami baya da kyau shi ma, domin shi ma tsani ne zuwa ga babban. Kwaranga ce kake takawa, in baka yi hankali ba, in kana yawan reto, ƙaramin nan zai koma zuwa ga babban shirka da Allah. Allah ya kiyaye. Da haka dai shirka kala biyu ne: akwai babba mai rushe aiki, mai yadda mutum daga musulunci, mai haramta ma mutum shiga aljanna. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, to Allah ya hana mashi aljanna. Wa ma wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Makomar shi jahannama ce, kuma baya da waɗansu mataimaka waɗanda za su taimako shi, saboda azzalimi ne, yayi babban zalunci. To kaga shirka babban shine mugun aiki, Allah ya kiyaye mu. Hadisi na gaba, hadisi na 1397, malam ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ani da haka ke gare ni gashi 1397 haka yake rubuce, ba matsala ai, tunda dai hadisin ne ba matsala. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayatul munafiqi thalath, alaman munafiki guda uku ce. Idza haddatha kadhaba, idan yayi labari yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan kuma yayi alƙawari sai ya tada. Wa idza tumina, idan an bashi amana, khana, sai ya canye ta. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Walahuma, suna da riwaya min hadisi Abdullahi bin Amr ko daga Abdullahi dan Umar. Wa idza khasama fajar. Abdullahi dan Amr ke gare ku koko ko Umar? Amr ne ko? Amma Abdullahi dan Amr ne ke rawaito wannan hadisi. Wa idza khasama fajara, idan yayi husuma sai ya wuce iyaka. Ma'ana a na Amr ne ko? Yawwa. Wasu ya rubuta musu Umar. Kenan wannan hadisi dalili ne akan cewa duk wanda wato ɗabi'a ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un suka kasance a cikin shi, to a cikin shi akwai wato ɗabi'a ta munafici. Gashi musulmi kuma akwai munafici tare da shi. Idan kuma ya tattara su duka, to shine munafikin. Idan makaryaci ne, idan maci amana ne, idan ya wuce iyaka wurin rigima, muna ganewa ko in an bashi amana ya canye, to shikenan wannan ya zama munafiki cikakke. Mun gane ko? Ko da ya kasance ya yarda da shari'o'in addinin musulunci, to hadisi ya nuna cewa munafiki ne kenan. To saboda haka kenan abin da ake ce ma munafiki shine wanda yake ɓoye kafirci ya bayyana imani. Ko? Shine munafiki. Wanda zai ɓoye kafirci a cikin zuciyar shi amma ya bayyana imani. Ya sallah tare da ku, ya azumi tare da ku, ya haji tare da ku, ya umra, Yayi sadaka, yayi zakka, amma duk zuciyar shi yana jin haushin yin wannan abu, domin bai ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala ba. To wannan shi ake ce ma munafiki. Da haka kenan duk wanda aka san shi da ƙarya cikin labarin shi, to kenan akwai alamar munafici tare da shi. Idan kuma shi ƙarya yake yi, cin amana yake yi, tada alkawari, duk waɗannan abubuwa da ya tattara su, to shikenan wannan munafiki ne. Sai dai munafikin ba irin munafiki ne wanda ya hita daga addinin musulunci. Yawwa, munafikin waɗanda yake ma munaficin ne. Kuna ganewa? Munafikin waɗanda ya masa alkawari ya tada, to a wurinsu shi wannan ba munafiki ne. Kuna ganewa? Idan suka ba shi amana ya canye, me za su ɗauka shi? Munafiki. Saboda haka su wurinsu munafiki ne. Yawa, in dai ga wanda ba da irin wannan ɗabi'a, to ba za su gabatar da shi ba su sallah ba da sauransu. Me yasa? Saboda su wurinsu sun ga haza. Yawa, ya cuce su, ya masu ƙarya, ya tada musu alƙawari, kenan. Da haka kenan wannan hadisi dalili ne daga cikin dalilan da suke nuna mutum ya iya zama mai imani kuma yana da wasu ɗabi'u waɗanda suke ba su da kyau. Waɗannan ɗabi'un ba su kore maka imaninka ba, imaninka na nan, waɗannan mugayen ɗabi'u suna nan kuma. Ka yi zamantowa mumini fasiki, mumini munafiki. Kar abin da ya ba daɗi. Amma tunda musulunci ya zo da shi, tunda musulunci ya zo da shi ana iya yi. Saboda haka ɗabi'ar munafici, irin wannan munaficin ba za ta hidda ka daga addinin musulunci. Kana nan matsayinka na mai imani, amma wanda kake da halaye da ɗabi'u irin nawa? Kamar yadda za ka samu musulmi, musulmi ne amma yana da ɗabi'u irin na kafirai. Kamar cin abinci da hannun hagu. Ko mutum ya tashi yin aski irin na arna, ko ya tashi sa kaya ya sa irin nasu, lokacin da za ya sawa yana ji yana kama da wani arne ne, abin na burge shi. Ko in za ya tsara rayuwar shi ya ce bari ya tsara rayuwa irin ta arna. Kawai zai tsara rayuwar shi irin ta arna. Saboda haka kullum gidan shi abin da aka tsara a yi shi za a yi, don wani ya faɗo to sai dai haƙuri, bai da rabo ciki saboda ba a tsara da shi ba. Kuma in baka gaya mashi ba, in baka gaya mashi ba, za ka zawa to ba ya ganawa da kai. Ka zo kawai ka bubbuga mai gida, yana ƙoƙarin hiddo mota ce ka kubu da mana mota ku ƙyale. Kana assalamu alaikum, yana menene? Ya tafi shi. Ka kira shi ta ya ce ai ban san da zuwan ka ba, shi yasa kuma kaga ita zani. Ya za to sai mu ɗauki wani lokaci daban kuma ka ce mana ga kanan. Sai in diba an gan ya kamata, duk wannan arnanci ne ai. Amma in mutum ya tsara rayuwar shi a haka ba dan koyi da wasu sun burge shi suna yin haka nan ba, ba matsala. Amma mutum na irin wannan rayuwar yana ji yana koyi da suwa ne, wasu arna da ya gani suna yi. Wataƙila ma wani film ne ya gani kawai film ne ya burge shi ya ce ga shi ma bari irin wannan rayuwa. To kaga su waye suke yin film? Arna ne ke yin shi. To da haka kenan baka bar musulunci ba, amma me kana da halaye da ɗabi'u irin nawa? Irin na wanda ba musulmi ba. Allah ya kiyaye. To saboda haka dai wannan hadisi ya nuna mana cewa wato ba ya da kyawu mutum ya zamanto ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u akwai su tare da shi. Ana ba mu tsoro ne cewa kan mu yarda mu sa waɗannan ɗabi'u a cikin rayuwarmu, kan mu yarda mu ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'un, kan mu yarda mu zamanto masu ƙarya, mu zamanto masu gaskiya. In za mu ba da labari, mu ba da labarin gaskiya. Walau sadaqullaha lakana khairan lahum. Allah ta'ala ya ce da mutane sun yi ma Allah gaskiya da ya zamanto shine alheri gare su.
Kuma Allah ya ce was-sadiqina was-sadiqati, masu gaskiya maza da mata. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin maza akwai waɗanda suka yi ma Allah alkawarin abin da suka yi ma Allah gaskiya, alkawarin da suka yi da Allah. Kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah, ku zamanto tare da masu gaskiya. Manzo Allah ya ce alaikum bis-sidqi, ku yi gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har sai an rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya. Ku yi gaskiya, gaskiya ba inda za ta kai ku sai aljanna. Iyyakum wal kadhiba, ku bar ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Duk mutum na ƙarya to sai ya zama to rubutacce wurin Allah makaryaci ne shi. Muna ganewa ko? To saboda haka gaskiya ita ce wajibi. To idan mutum yana labari yana gaskiya, to alama ce ta yana da imani. Sa'annan idan mutum na alkawari yana cikawa, alama ce ta imani. Domin Allah ne ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawari, lalle alkawari abin tambaya ne. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Ku cika alkawarin Allah in kun yi alkawari da mutane. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari. To saboda haka tada alkawari ɗabi'a ce muguwa daga cikin mugayen ɗabi'u, wanda bai kamata mutum ya zanki alkawari ba yana sabawa. Haka cin amana, cin amana, an baka amana ka canye, Allah ta'ala ya hana. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku ci amanar Allah, kar ku ci amanar manzo Allah, kar ku ci amanoninku, amana tsakaninka da mutane, kar ku canye ta. Alhali kuma kun san cin amana bai da kyau. To kaga Allah subhanahu wataala ya hana mu cin amana da wannan aya mai girma. Saboda haka ba za ka samu mai imani na gaskiya ba, imani na ƙwarai ingantacce yana cin amana ba. Idan mutane na cin amana, to Allah ta'ala zai ɗauki albarka a cikin rayuwarsu. Saboda haka Allah ya raba mu da wannan muguwar ɗabi'a. Da haka dai wannan hadisi ya ba mu tsoro daga wato aikata irin waɗannan ɗabi'u, cewa ɗabi'u ne irin na munafukai. Allah ya kare mu daga ɗabi'un munafukai. Hadisi na gaba malam ya ce an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce sibabul muslimi fusuqun, ya ce zagin musulmi fasikanci ne. Ka zagi musulmi, muna ganewa, ka zagi musulmi fasikanci ne. To ka zagi wanda ba musulmi ba fa, adalci ne ko menene? Ha? Wai da farko ma me ake ce mazagi? Ba yadda mu muke kallon zagi haka yake a cikin addini ba fa. Ba sai ka ce ma mutum ka cika zakka ba. Mu a Hausa haka ce zagi shine an ce mutum mi, a ce mutum ka cika zakka ta ɓangaren uwa ko uba. Yawwa. Ba musulunci ba shi ba ne. Shi ma zagi ne, amma cin mutuncin mutum ma ana kiran shi da sunan mi? Zagi. Ka wulaƙanta mutum shi ma zagi. To bai kamata ka yi ma musulmi ba. Wanda kaga yana cin mutuncin musulmi ko yana zagin musulmi to fasiki ne. Ma'ana ya fita daga bin Allah subhanahu wataala. Fasikanci shine mi? Fita daga bin Allah subhanahu wataala. Ka bar bin Allah ka koma kana bin shaidan. Muna ganewa ko? Saboda haka bai kamata ba musulmi ya zanki zagin musulmi Zagi irin wanda muka yi sabo da shi, mu zagi uwan mutum ko mu zagi uban mutum. Muna ganewa ko? Ko mu faɗi wata bakan magana ga mutum, ko mu ci mutuncin mutum, ko mu musguna mashi, duk zagi ne. To duk baya da kyau, gaba ɗaya fasikanci ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa qitaluhu kufrun, ya kashi kuma kafirci ne. Ya ka ba kashe shi ba, fada da shi shine qital. Qital shine buga in buga da kai da musulmi, ku yi daru, ku yi kulli da kulli, kafirci ne. Kamari musulmi ya mare ka, ka kai mai kulli shi ma ya kai maka, ka ɗauke shi ka nasa ga ƙasa, shi ma ya ɗauke ka haka, ku ta burke dodoniya ana artabu da kai da musulmi, kafirci ne. Musulmi fa ba ka da kamar shi ba, ya yarda da Allah, ka yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah, ka yarda da manzo Allah, ya yarda da alqur'ani, ka yarda da alqur'ani, ya yarda da bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yarda da su, ya yarda da sahabbai, kai ma, duk abubuwa na addini ga sunan, ya yarda da sallah, ka yarda da sallah, ya yarda da azumi. To me hada ka wada da shi? Duk hada ka rasa wanda zaka wada da shi sai mai irin ɗabi'a da addini irin naka. To cikin ku akwai mai kuskure, ko kuma dukkan ku kun tare gaba ɗaya kun yi kuskure, ba ku gane addini ba, ku sa ina addinin ku ya sa gaba ba, ba ku san in ba da addinin ba abin da zai haɗa kuri guda ɗaya. Addinin ne ya haɗa kuri guda ɗaya, ku zanna majalisa ɗaya, ka iske kowa da kowa, da mai daraja da mai matsayi da marashi, da an zanna wuri guda ɗaya, duk saboda addini. Inda ba addini ba irin wannan zaman, da kowa talaka za su koma gehe, masu hannu da shuni gehe, masu matsayi, duk kowa zai tsaya wurin shi, wani ba ya shiga wani. Ba addini saboda darajar shi za ku zanna wa wuri guda ɗaya, kafada da kafada, ba wurin sallah ba, kawai wurin zama ne. Albarkacin addini, albarkacin imani da Allah, albarkacin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka tambayi rayuwar da aka yi, aka yi ta gabanin zuwan musulunci, kowa da wurin shi. Muna ganewa ko? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi, bacin musulmi, wulaƙanta musulmi, cin mutuncin musulmi fasikanci. Abinda ake nufi da musulmi a nan wurin shine musulmi wanda yake cikakken musulmi. Fasiki kuma ba cikakken musulmi ba ne, ko ba haka ba? To tunda shi ba cikakken musulmi ba ne, ya halitta ka zage shi, ya halitta ka ci mutuncin shi, ko bai halitta ba? Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce udhkurul fasiqa bima fihi kay yahdharahu an-nas. Ku faɗi fasiki da abin da ke cikin shi don mutane su kaurace mashi, don mutane su kiyayi sharrin shi. Kaga in ka faɗi fasikancin fasiki, mai kai mashi? Ba cin mutuncin shi ba ne. Amma saboda me ka ci mutuncin shi? Saboda cikin shi akwai abin da ka faɗi, kuma kayi ne saboda nasiha. Amma da hadisi ne mai rauni, ba kayi ne saboda cin mutunci ba. Ita nasiha ake so a yi ma mutum. Duk abin da za ka faɗi na yi ma mutum faɗa a ƙarara ka bayyana, ana yi don Allah ne kawai, ana yi ne don mutane su kiyayi sharrin wannan mutumin, ba ana yi don ka ji daɗi ba. Ka zanna kana cin mutuncin mutum kana jin daɗi. To wannan hadisi ne mai rauni. To in ya inganta, yana nuna kenan akwai halaccin wato ɓata musulmi, ɓata mutumin da yake fasiki ne, musulmi ne amma yana da fasikanci, ba dan komi ba sai dan mutane su kaurace mashi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Dukkan al'umma ta gaba ɗaya an ba su lafiya sai waɗanda suke hito na hito da saban Allah, waɗanda suke bayyana saban Allah ƙarara, waɗanda za su saba ma Allah a ɓoye kuma su zo suna gai, suna tona ma kansu asiri bayan sun yi babu wanda ya san sun yi. Amma saboda mi? Saboda shegantaka da shakkiyanci, Suna ganin tunda dai har suka yi suka gari Allah bai musu komai ba, bari ma su gai. Sai abin ka babu wanda ya sani, ka tuba. Ka nemi Allah subhanahu wataala gafara, ka ce baka karawa, shikenan. Ba wanda ya san kayan ba Allah ba, ba shikenan ba. Amma sai ka zo kuma kana gai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da al'umma ta gaba ɗaya an yafe musu, amma banda irin waɗannan mutanen. Allah ya kiyaye. To da haka dai ba da kyawu. Kuma hadisai sun zo game da musulmi masu zage-zage tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa almutasabbani ma qala, masu zagin juna abin da suka faɗi, to wanda ya fara shine mai laifi. Ko ba haka ba? Mutum ya zage ka sai karama, shike da laifi. Malam ya atari al-mazlum, in dai wanda aka zalunta bai wuce iyaka ba. Da aka zage ka daidai zagi, ya ce ka ci kazakka, kai ma kace ka ci kazakka, shikenan. Amma kace ka ci kazakka da kazakka da kazakka da kazakka, ka wuce iyaka. To kun zama duk laifin ku guda ɗaya wurin Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala ce zalika wa man aqaba bi mithli ma uqiba bihi. Yawwa. Kuma Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih. In za ku rama, to ku rama da abin da aka yi muku daidai da shi. Allah ya ce wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Idan kun yi haƙuri, to hakurin shine mafi alheri ga masu yin shi. To kaga kenan a nan mutane na zage-zage. Yasa wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Dharr, innaka mru'un fika jahiliya. Manzo Allah ya ce ma Abu Dharr, lalle kai mutum ne a cikin ka akwai jahiliya. Saboda Abu Dharr ya kira wani da cewa yabna sauda, ya kira ya ce kai dan bakan macen nan. Manzo Allah ya ce innaka mru'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne. Kaga nan ba aibata shi ne aka yi, innaka mru'un fika jahiliya. Saboda haka da in ya kama ka aibata mutum, ka zagi mutum, ba zagi irin wannan ba, ka ci ka zaka ba. Aibantawa ma zagi ne. To in ya kama ka yi ma mutum sai ka yi. Sai saboda fada ga mutum, ko saboda nasiha ga mutum, ko saboda tsawatan mutum kai ya kara irin wannan ɗabi'a ɗin, ba laifi ba ne. Kamar yadda Sayyidina Umar ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce mai, ya ce dani ya Rasulallah adrib unuqa hadha almunafiq, bal manzo Allah in bigi wuyan wannan munafikin. Tare da cewa abokin zaman su ne, saboda yayi wani aiki wanda ya kama da irin aikin munafikai. Manzo Allah ya ce ƙyale shi, domin ya je yaƙin Badar. Ma'ana dai wannan hadisi yana nuna ya kamata rayuwar musulmi ta zamanto rayuwa ce ta yanwantaka, ta soyayya, ta kamna, ta tausayawa da nasiha wa juna, ba rayuwa ce ta tashin hankali da musiba da gaba ba. Allah ya kiyaye. Akwai sauran lokaci ko? Akwai tambayoyi da yawa?
Ya guda ma ce.
To. Nawa ne? To ya isa haka. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana, Allah ya sa mu gyara. Na'am. Masha Allah.
Farkon ya ce bak ne zan burkuna fara bar addu'a ga yan uwa. Dan kuma ya ce kan ya sami da mansiyon biyar.
Masha Allah. To wasu bayan Allah suna godiya game da addu'a da bayan Allah suke ta yi domin ‘ya'yansu su wuce su ci jarabawa, kuma wani ya ce ‘ya'yan shi sun samu guda. Kai kai kai, akwai hadari. To ai ko akwai hadari sai lokacin sallah ko karatu an tsaye da shi, ai ya tsaya. Ha? A ba dai yana walƙiya ba. Ba matsala, insha Allah mu kiyaye. To yana bara addu'a ‘ya'yan shi guda biyu sun waɗo dizem group.
Yana baran addu'a Allah ya sa su wuce. Sai kuma ya samu ikiri. Wa ikiri kuma hada ma ƙarin godiya da yabo gare shi. To Allah subhanahu wataala ya sa albarka ga abin da aka samu. Na'am.
Arman yarinya. Ba da jika 80. Da aka yi arma aka ɗauki. Yanzu da aka je wajen haihuwa sai Allah ya kadarta sai aka kai ta uwa da ɗaya da an mata kayan. Yanzu lokacin duk abin da aka ya sa na ya kashe sai wancan da biya ba cikin su. Sai ba zai ba da ba, ai dama ana kai shi bashi a ƙirga cikin su. Ba ƙarshe dai har dai aka sako ta, ƴan uwan su suka bari suka tattara mai jika 30 suka ba da, don sun ga ƙannuwarsu a cikin matsala a cikin gidan armai. Wanda wannan dai abun bai ba, a ƙarshe su ne suke tambaya wai ƴan uwayen sun raba arman yayi ko.
Mutum ne ya auri mace da yarjejeniyar sadaki a jika 160, sai ba da rabi, ko ya ba da jika 80.
80 ya ba da, an biyo shi jika 160.
A yau nawa ne kenan?
Kenan sun tashi 200 Da 40.
40. To kenan sadaki 240 ne, sai ya ba da 80, an tambayi jika 160. Ana nan ana nan bai ba da ba, bai biya ba. Har ta ɗauki juna biyu. A inda aka zo haihuwa, har aka je wurin haihuwa ma aka ce dole sai an fasa ta. To wurin fashin kuma ya ta kashe kuɗi. Cikin kashin kuɗin da yake sai ce cikin kuɗin 160 ɗin da ake bin shi. Wannan ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne. Saurara. Kuskure ne, baya da kyawu, ba wanda zai maka maganin matarka sai kai. Kai za ka, kamar yadda za ka ɗaukar ɗawainiyar ciyar da ita da shayar da ita, to haka ba. Kuma ba bashi za ka bata ba. A haƙƙi ne, nauyi ne a kanka. Ba wanda zai mata magani sai kai. Ba uwayenta za su mata magani ba. Duk da yake akwai maganar malamai da suka, amma ba ta da ƙarfi. Ba ta da dalili mai ƙarfi. Kai za ka mata magani. Muna ganewa ko? Kai za ka mata magani. Hatta war in ta rasu ma kai za ka mata mi. Kai ne za ka sai mata lifafi. Wasu malamai na cewa a'a, cikin kuɗinta za a hidda a mata lifafi, amma saboda ƙarƙashin wani take, wa zai mata in ba kai ba? Saboda haka ba daidai ba ne su wai tambayar da ake wai idan aka raba auren yayi ko bai ba. Abin da ake so dai a sasanta. A yi ƙoƙari a sasanta, a fahimci juna in yana yiwa, in ba yiwa to sai a raba. Allah ya kiyaye. Na'am. A lokaci yayi ko? Kira. Ai. Ba. Yana tambaya me hukuncin malamin da zai karantar da mata ba tare da wato sun sa niqabi ba, sun sa katuwa. Ma'ana fuskokinsu da buɗe. Malai yana iya koya musu, ai ba kallon su ai ta kallon su ba. Aka koya musu karatu muna. Amma dai asali duk wanda ba muharrami ba, to ya sha makance daga waɗanda ba muharraman shi ba. Haka ake. Amma za ka iya koya musu. Za ka iya koya musu saboda ba kallon su kai kuma da yawa ne ai. Ba zira masa idan za ka yi ta kallon su ba haka. Tana kallon wacce ta burge ka ciki ba. Karatu ne ake yi. Amma dai in san samu ne kowace ta zamanto cikin hijabinta da suturarta ta addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. To ba shi kenan ba. Sai ce shi dan makaranta ne, makaranta ta allo. Duk kullum yana yin rubutu, yana rubuta rubutun shi yana shanya, sai ji an ce ba kyau. Sai ya bari, waya kenan. Oh, shi kenan maka ji an ce ba kyau. Ka tambaya kai wai akwai kyau ko ba kyau. Ka riga ka ji an ce ba kyau kuma ka bari. Oh, shi kenan ba.
Shi rubutu malamai sun yi saɓani, wasu halatta shi, wasu kuma ba su halatta shi. Shine. Amma tunda ka ɗauki ɓangaren wanda suka ce bai halitta ba kuma ka bari, shikenan. Allah ya taimaka. Na'am. Bai halitta ba. Ya ce gini ne zaye aka yaya. Yawa da ya tashi yin gini sai ya ƙara cikin, ya shiga cikin filin wani. Wai ko ya yi daidai? Kuskure ne. Ah, kenan ba hilin wani ba, ku saurara. Ba hilin wani ya shiga ba, na gwamnati. Sai dan ƙara matsowa waje haka. Shi ma dai ba ya da kyau. Domin hili ne na al'umma. Duk muna da haƙƙi a ciki. Don haka sai ka je ka ga magabata, in sun yarda ka ƙara hitawa ba laifi. In ba su yarda ba, saboda za su karɓi kuɗi gare ka su sa mana su cikin abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ya ce ranar Juma'a idan ladan ya tashi yin kiran sallah na biyu, shi kuma ya je arwalla ya dawo. To bari za sai ladan ya ƙara kiran sallah sa na yi wannan lafirar raka'a biyu, koko ladan na yi shi yana yi? In son samu ne ladan na kiran sallah kai ma ka yi sallah. Domin sauraron huɗuba ya yi maimaita kiran sallah. Sauraron huɗuba wajibi ne. Kuma in ka shiga sallah kaga kana ana huɗuba kana wani abu wanda bai kai ƙarhin sauraron huɗuba ba. To kenan abin da yi shine kana zuwa masallaci kawai ka tada sallar ka. Kana shigowa masallaci ladan na kiran sallah kana sallah domin ka samu ka saurari huɗuba. Na'am. Ah? Nasiha za ko me hukunci? Mai hukuncin mutumin da ana Daidaita Sahu shi kuma yana batawa? Ya yi sabo, ba ya da kyau. Allah ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Allah na son waɗanda suke yaƙi a cikin hanyar Allah su yi sahu. Saboda haka ta cikin sallah yaƙi ne kake da shaidan. To Daidaita Sahu ake a jera a daidaita, manzo Allah haka yake yana cewa a Daidaita Sahu, a tsaya a daidaita, sai an diba an gani. Ba inda wani ya baya ko ba inda wani ya shigo, ba inda ya sahu ya karkace, kowa ya daidai, haka ake yi. Da haka kenan wanda yake yana saba ma annabi ne. Allah ya kiyaye. Na'am. To, yana bara addu'a ya ce ga bukatun shi Allah ya biya mishi, kuma Allah ya biya mun. Kuma muna da bukatu da yawa, Allah ya biya mu musu. Daga cikin bukatun mu akwai ruwan sama da muke so. Allah ya kawo mana su masu albarka. Allah ya sa wannan hadari da kuka gani ya shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka. Na'am. Na'am. Ni zai hana wa? Cikin sallar nafila da mutum yake cikin sujada yana addu'a, ko ya halitta cikin addu'a ya shigar da ƴan uwa da abin arziki? Ah. Ni zai hanawa? Ka sa su. Haka ake so. In kama kanka ka sanya uwaye, ka sanya ƴan uwa da abokai da dangi duka. Tunda nafila ce sai ka za ka darje ka yi addu'a mai tsawo. Kai kadai ke abinka, babu wanda za ka matsa ma. Bare wani ya zangi dan dago ya ce hanzili wani bai dago ba. Na'am. Ya ce a babansu ne ya rasu ya bar Dukiya, to akwai 'ya'ya waɗanda aka samu ba da aure ba cikinsu. To su waɗanda aka samu da auren, da aka zo rabon gado suka ce a gama da waɗanda aka samu ba da auren ba da a basu. Ko ya halitta? Ba matsala, tunda hakkin su ne sun basu. Ba matsala. Hakkin su ne sun yarda, amma dai musulunci bai yarda ba. Musulunci bai ce a ba wanda a yake ba ɗan aure ba ne a bashi gado ba. Amma dai kamata yayi in an raba kowa aka bashi nashi su su basu. Kuna ganewa? Kamata tunda suna so su rufa ma mahaifinsa asiri ka a san wani abu, don ba kowa ya sani ba. Irin wannan zaka ba kowa ya san shi ba. Sai waɗanda suke aka yi abin gabansu. Kuma abu ne an rufe shi kamar yadda ake rufe mamaci. To kamata yayi a raba gadon. In an raba sai su ce to kowa ya kawo kaza saboda mai daidai da waɗannan, a san su ma dai da su aka raba gado ba shikenan ba. Kayanmu ne mun ba su. Su ya halitta su ɗauka su ba su, amma dai bai kamata ba su sanya su cikin gado saboda ba su da shi. Na'am. Allah ya biya bukatu. Allah ya yi mana, Allah gafarta mana. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka raba mu da jahilci, ka raba mu da kafirci da munafici da shirka ya Allah. Allah ka raba mu da dukkan mugayen halaye. Ka gama mu da kyawawan halaye. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu cimaka mai albarka. Allah ka raba mu da yunwa da talauci. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi. Ka biya musu bukatunsu ya Allah. Allah ka shayi masu hawayensu. Allah ka ji kan mamatanmu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka yi masu gafara ya Allah. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu da Allah ya macikawa shekaran jiya, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da gafara. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoman shi. Dukkan mamatan musulmi gaba ɗaya Allah ka ji kansu da gafara Allah. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya isasshe da kwanciyar hankali wadatacce. Allah subhanahu wataala ka ba ƙasar mu ci gaba, ka ba ta tattalin arziki mai ƙarfi wanda zai amfani kowa da kowa ya Allah. Allah ka ƙara mana imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.